Wanda na so a ce ina karatu ma na yi, shine maganar kowa ya ji labarin irin harin da aka kawo a wani ƙauye a Sokoto. Bayan ina jin jiya ko shekaran jiya kuma an dasa bam a masallaci a Maiduguri, haka ne ko? Na'am? To da haka wannan abin da kuke gani abu ne da yake da ban tsoro. Asali dan a tabbatar an yi irin hakan aka fara magana cewa akwai wai genocide akan Kiristoci, ma'ana kisan ƙare dangi akan Kiristoci a Najeriya. Bayan mu musulmi mu ake kashewa ta hanyar makirci da kuma fili. A kalli yadda aka ringa shiryo mana tun daga kan Maitatsine. Mu kalli abin da Professor Dauda Ijibu ya faɗa akan harkar Maitatsine, wanda makirci ne. Mu kalli yadda aka mana shirin Boko Haram, wannan makirci ne. Aka zo aka mana bandit da masu kidnapping, makirci ne, da wani Lakurawa da waye. Duk wannan mai ake so a tabbatar da an cutar da yankinmu na arewa. To amma inda tashin hankali yake shine yadda mu Qur'ani kullun yana gaya mana ga abin da za su yi mana. In yafqafukum yakunu lakum a'da'an, in suka samu dama akan ku za su zama cikakkun makiya akan ku. Allah ya ce la yanqubuna fi mu'minin illa wala dhimma, ba za su kiyaye wa mumini dangantaka ta jini ko ta alkawari ba. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yurdukum an dinikum in istata'u waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Amma suka yi wannan da amfani da wannan propaganda cewa wai Kiristoci ake kashewa, bayan mu ake kashewa, mu ake sace mana dukiya, a yau matan mu fyaɗe, a shiga masallaci a bindige mu, a ƙone gurin. Amma kawai dan mu ba musulmi ba ne, dan mu musulmi da sorry, kawai dan mu musulmi ne ake mana wannan a arewa, tsakani da Allah. To yanzu abin ya ƙara ƙamari, wanda kaga na farko an ce America ce ta kawo wannan harin. Bayan America ce ta kawo wannan harin, sannan daga Najeriya din an samu mutanen da suka ce su suka taimaka dan a kai wannan harin. Kuma da aka tashi kai harin, ga inda aka sa bom can shekaran jiya ko jiya, ba su je sun kai tanyo da agaji ba, a'a, sai daular Usman Dan Fodiyo, wanda kuma da kun sani sun lissafa state 12, wanda Sokoto na ciki, Zamfara na ciki, Katsina na ciki, Kano na ciki, Yobe na ciki, Maiduguri na ciki. Duk garuruwan nan da aka yi shari'a to wannan su ne target a wajensu. A zo a lalata garin, a tabbatar da insecurity, a yi wa mata fyaɗe, a saci dukiya, a yi duk abin da za a yi. Kuma shugabanninmu suna kallo. Kuma tambayar da zaka shine, ina shugabanninmu na siyasa, irin shugaban ƙasa da gwamnoni da mataimakansa? Ina senate? Ina reps? Ina sarakunanmu na addini da na gargajiya? Ina malamanmu na addini? Ina suke? Ina 'yan bokonmu? Ina lauyoyinmu? Ina kowa da bai kamata mun yi rubutu, mun yi debunking wannan sharri da aka yi mana, kuma da ƙarya ce aka yi dan a zo a cutar da mu? Ƙarya ce aka yi dan a zo a cutar da mu. Duk insecurity da ka gani duka, ni a iya fahimta ta, kuma ko constitution ya bani damar yin tunani, to ni iya tunani na, magana ta gaskiya shine makirci ne ake shirya mana. Wallahi makirci ne. To amma abin da ya kamata bi shine, wallahi na farko mu koma ga Allah. Idan mun koma ga Allah ta hanyar kaɗaita shi, to Allah maɗaukin sarki zai yaye mana halin da muke ciki. Mu koma ga Allah ta hanyar jin tsoronsa, Allah zai yaye mana halin da muke ciki. Mu koma ga Allah ta hanyar daina laifuka da abubuwa, Allah zai taimaka mana. Amma dai dole ne mu shiga taitayin mu, musamman talakawa, mu gane cewa shugabanninmu ba ta mu suke ba. Su abin da ke gaban su kawai sata. 80 to 90% ɗinsu abin da suke shine su sata, su tara dukiyar da za su ba wa 'ya'yansu da matansu. Shi yasa suka lalata makarantunmu, suke kai nasu 'ya'yansu waje. Suka lalata asibitocinmu, in ba su da lafiya sai su tafi waje. Suka lalata komai namu, su kuma nasu yana waje. Kuma da kuɗin suwa suke yi? Da kuɗinmu.
Kuma sata za ga in disguise kamar an halasta musu, saboda duk mutumin da ga an kai shi EFCC, da gaske ne yana da case din. Da yawan mutanen da ake kai su EFCC, mafiya yawa akwai case din, amma niyyar kai su ita ce ba ta da kyau, domin ana kai su ne don ba sa shiri da gwamnati, ba ana kai su ba ne don ai gyara a gwamnati. Domin akwai ire-iren su a cikin gwamnati da irin wannan halin, me yasa su ba kai su ba? Wanda kuma constitution a section 42 ya haramta discrimination, in wannan ya masa, in wannan ya masa, in wannan ya masa. Amma a ta discriminating mutane da haka, duk wani wanda za ga an kama shi ko an kai shi EFCC ko an kai shi ICPC, in dai ba talaka ba ne, da gwamnati yake, to za ga dalilin kai shi ba wai laifin ne bai da shi ba, a'a, an kai shi ne saboda baya shiri da gwamnati. In yana shiri da gwamnati, a gyara mai al'amuransa. Shi yasa za ga zai wahala ga mutum yana cikin gwamnati an kai shi EFCC. Ko ana yi, za gan shi nadir jiddan, amma sai ya sauka wata gwamnatin ta zo, in ba sa shiri yanzu a je a kai shi, kuma laifukan dama akwai su, sun ɗebi dukiyar mutane. Kuma wannan sata ita ta lalata mu zuwa yanzu. To ga dai makirci na an fara mana. Ni kira na zuwa ga kowa da kowa ne, da shugabanni na executive na ƙasa da na jiha da senate da reps da duk wani wanda yake da iko, da sarakunanmu na gargajiya da malamai da 'yan boko da talakawa, dole sai mun haɗa kai sannan za mu iya maganin wannan matsala. Ko matsala ce da ta za ta game kowa da kowa. In ba Allah ne tsayin mana da ita ba, sai dai ka je can gurin an sa an kai nukiliya, can an haiba kaza, mutane kaza sun mutu, ai ta yin haka, domin suna ganin wannan hanya ita ce hanyar da za su bi su rage population na mutane. Kuma ba inda ake so a rage sai yankin arewa. Wannan shi sa aka fara da daular musulunci. To amma in dai da gaske muke, to mu koma zuwa ga Allah da gaske, sai Allah maɗauki sarki ya yi mana. Kuma wannan matsalar dole nan gaba sai an zo an fara mata alkunut. Dole ne a masallacin mu na kamsalawa da na juma'a a ringa alkunut, ana jawo musu bala'i, su ga sun fara mutuwa sannan suke ƙyale mu. Amma wallahi in dai da wannan musuluncin namu a hannunmu, in dai da riko da addinin nan namu a hannunmu, ba za su ƙyale mu. Su sun san shari suka mana, ba wani genocide da ake na Kristoci. Ka dubi yanzu da federal government da America, ina jin sun yi wani haɗin gwiwa akan harkar lafiya ta Kristoci. To sai ka tsaya wai constitution ɗin wai dama duk ƙarya ne, ba abu dokar Allah ba, ta constitution ɗin ma an ƙyabe. Kamar yadda na faɗa, section 42 ya hana discrimination. Section 1 ya tabbatar da cewa dole da constitution za a yi amfani, kuma shugaban ma da constitution zai yi, kuma wannan constitution ɗin shine superior akan, shine wannan akwai supremacy clause na constitution cewa yana gaba da kowace irin doka. Amma sai ga shugabannin ba su aiki da shi. Constitutional power da reps da senate suke da shi sun isa exercising su. Da haka talaka kawai aka bari shi yake shan wahala. Da haka lalle mu koma ga Allah kuma dage da addu'a. Amma wannan sharri ne wallahi mai watsuwa, wallahi sharri ne mustatil mai yaɗuwa yayin nan yayin ba. Ka san dai su in dai sun shigo gari sai sun lalata shi. Idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu 'izzata ahliha adilla wa kadhalika yaf'alu. Ire-iren su sun shigo garin mutane sai sun lalata shi. Sannan mutanen da suke da ɗaukaka, musulmi masu izza, sai sun mai da su kaskantattu. Kuma haka suke yi dama idan sun samu dama. Kuma wannan yana baka fahimta cewa 2027 to kamata yi mu yi abin da ya dace, domin gaskiya ba mu taɓa ganin sharri sama da gwamnatocin nan guda biyu ba, gwamnatin da ta shuɗe da kuma wannan gwamnatin ta yanzu. Shi sa na ta faɗa na ce APC, gwamnatocin APC na sama wallahi sun zo mana da bala'in da ba wata gwamnati taɓa zuwa mana da shi. Kuma suna so a zaɓe su su gyara, ba daidai suke yi ba, ba daidai suke yi ba. In ba su gyara ba, kar a zaɓe su. Ai ba lalle ba dole, tunda ba za ku yi mana abin da muke so, to me yasa za mu zaɓe ku? Mun zaɓe ku, ba ku yi mana abin da ya kamata ba. To kuma saboda mu wawaye ne, dole ne sai mu ci gaba da zaɓar ku? Mu daina yadda da siyasar ra'ayi, mu kalli abin da mutane suka yi daga hawan waccan gwamnatin zuwa daga 2015 zuwa yau. Daga nan talaka ya shiga bala'i har zuwa yau, ya shiga bala'in abinci, ya shiga bala'in tsaro, ya shiga bala'in kaza, duk daga lokacin ne. Gwanda gwanda ma ka ce a wancan gwamnatin An rage Boko Haram, amma banditry da kidnapping kuma ya shigo. Kuma 'yan majalisun mu suna nan sun kisi abin da ya dace. Senate da Rep sun kisi, gwamnoni sun kisi. Wallahi da kuɗin su ne yanzu aka yanke musu, aka ce an daina basu, da sun haɗa kai sun je sun tawo da shugaban ƙasa hankali. Amma ana kashe mutane, ana zubar da jinin su, ana sace dukiyarsu, ana yi matan su fyaɗe, ana ƙwace dukiyarsu. Sannan ku a matsayin ku da shugabanni kun jahiltar da ƙwaƙwalwar mutane, kun sace dukiyarsu, kun tozarta su. Sannan kuma saboda rashin kunya ku ƙara fitowa ku ce a zo a zaɓe ku. A wani dalili za a zaɓe ku? Duk wanda yake da hannu wajen jefa al'umma a cikin wannan bala'i, muna roƙon Allah ya ɗora masa bala'in da ya fi wannan. Duk wanda yake da hannu wajen waɗannan mutanen su zo su fara cin zarafin mu a garin mu, ya Ubangiji, da su da waɗanda suke hannun, Allah ka tozarta su, ka wulaƙanta su. Duk wanda yake da sa hannu wajen mai da talakawa cikin halin da suke ciki, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ka mai da al'amarinsa ci baya. Allah ka haɗa shi da musiba da bala'in da zai sa ya gane lalle yayi kuskure. Allah ka nuna mana abin mamakin ka akan su. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.